Ƙarƙashin igiyar auren wani, to amma kuma ya bayyana dai daga baya cewa sana'ar da yake ta haramun ce, don haka da haramun yake ciyar da su da tufafi da komai da komai. Yanzu ya za a yi? Wallahi ni ma ban san yadda za a yi ba kam. Haramun dai sunanta haramun, ko ba haka ba? Wato akwai fatawar da malamai suke faɗa wadda ni nukan ilimi ne dai dole ka faɗe shi, amma nukan ɗan kauce masa wani lokaci saboda mutane sukan ribaci fatawa sai su yi amfani da ita ba kai yadda kake nufi ba. Wato haramun takan zama haramun ne a hannun wanda ya aikata aikin haramun din. Lokacin da ya mallaki abu ta hanyar haramun, shi haramun ne a kansa. To kai idan ya baka kyauta ko kuma ya baka a matsayin sadaka, ko kuma kuka yi cinikayya da shi, ko kai masa aiki, ko kai masa leburanci, ko kuma dama akwai wani wajibinka a kansa dole ya yi maka, sai ya yi maka da waɗannan dukiyoyin na haramun, to kai ɗin baka ci haramun ba. Ina fatan kun fahimta. Saboda haka kai ɗin baka ci haramun ba. Wannan shine abin da da yawa daga cikin malamai suke faɗa. To amma kuma zama da shi yana cin haramun kaman amincewa ne da wannan sana'ar tasa ta haram, wanda tun farko ma dama bai kamata a bashi aure ba sai an tantance menene sana'arsa. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawiju illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Manzo Allah ce dukkan mutumin da ya zo kuka amince da ɗabi'unsa, kuka amince da addininsa, sannan ne za ku bashi aure. An amince da addininsa, an amince da ɗabi'unsa. To kaga yana daga cikin ɓangaren amincewa da addininsa ya kasance hanyar da yake cin abinci ta halalci. To yawanci iyaye ba sa bincike akan wannan, wane ne yake da matsayi, waye zai kaza, waye zai kaza, shi suka fi bayar da mayar da hankali a kai. Allah ya tsare mu.